Dan Bello, za ka san Dan Bello, musamman idan kana amfani da TikTok kuma ka zamto mutum na arewacin Najeriya. Miliyoyin mutane ne suke sauraron sakonninsa, suke kallon irin contents ɗin da yake yi akan TikTok. Me yasa mutane ke sauraron Dan Bello? Kwanakin baya an yi zanga-zanga a Najeriya. Ba Najeriya kurum wannan zanga-zangar ta faru ba, an yi zanga-zanga a ƙasar Kenya. Akwai inda hushin mutum ke iya kaiwa, musamman idan aka tura mutum aka kai shi ga bango. Lokacin idan mutum ya juyo baya tsoron abin da zai iya faruwa da shi, mutum na iya cewa duk abin da ya tafasa ma ya ƙone. An yi zanga-zanga, an kare, an sanya curfew. Me zai biyo bayan wannan? Idan ka san kai matashi ne, kana neman ka inganta rayuwarka, wannan saƙon zuwa gare ka ne. Me yasa miliyoyin mutane suke ba Dan Bello aron kunnuwansu suke bibiyarsa? Sabida yana yi musu zance, yana hasko haushin mutane, yana haskowa a duniya, abin da ke zuciyar mutane, abin da mutane suna rayuwa da shi na yau da gobe, amma ba su da murya mai ƙarfi wanda za su faɗa kowa ya ji. Wannan abin nan yake haskowa duniya. Sai sa ya bari mutane na da alaka, suna da dangantaka mai ƙarfi da irin sakonnin da yake kaiwa. Sabida mutane na jin yunwa, yawancin mutane ba sa samun irin ingancin rayuwa wanda dukkanin bil'adama yake buƙata a rayuwarsa. Mutane ba sa samun karatu mai inganci, karatun da zai ise su har su iya su kai wani matsayi a rayuwa, in ya so su kuma su yi gogayya da duniya. Suna samun ƙaryar gwiwa ta hanyoyi mabambanta, kuma ba komai ya sa ba. Idan ka bibiyi sakonninsa za ka gan zantuttuka yake yi kan lamari na gurbacewa na shugabancin ƙasa gaba ɗaya. Lamari na tsaro akwai matsala. Lamari na tattalin arzikin ƙasa akwai matsala. Lamari na wutar lantarki akwai matsala. Lamari na hanyoyi, tituna akwai matsala. Lamari na abinci akwai matsala. Lamari na karatu akwai matsala. Ina kenan mutum zai sa kansa? Wannan ya sanya mutane tsakiya mai wuya, musamman matasa wanda yanzu suke tashi. Wanda yanzu suke tashi suke da burace-burace da yawa a rayuwa. Kada ka manta, duniyan nan kamar ta zamto ƙauye, ƙauye ɗaya ce. Kowa na ganin ko'ina. Muna ganin abubuwan da ke faruwa ko'ina. Ba kamar jiya ba, irin jiya kamar wani abu na faruwa kasan Turai, ba ka jin abin da ke faruwa. A jiya idan abu na faruwa a unguwanka, wata unguwar, kai kan ba ka ji, sabida babu hanya. Amma yanzu duniyar gaba ɗaya an yi watsi da wannan barriers ɗin gaba ɗaya. Kowa na ganin abin da ke faruwa duniya. Wannan ya sa mutane suna yi su gan yadda rayuwa za ta iya zamtowa. Musamman idan mutum na cikin rayuwa, mawuyacin hali na rayuwa, yana iya ɗaukan wayarsa sai ya hau kan intanet, zai iya hawa kan Facebook, zai iya hawa kan TikTok, zai iya hawa kan kowane kafa, sai ya gan irin yadda rayuwar duniya ya kamata ta zamto, irin yadda rayuwar bil'adama ya kamata ya zamto, yadda mutum ke buƙatar mutuntawa a rayuwarsa, yadda mutum ke buƙatar abin da Turawa ke kira basic needs, abubuwan da dole ne Allah ya sanya ya zamto dole mutum ya samu a rayuwa, kamar ilimi, dole ne, hakki ne a mutum ya samu ilimi, kamar abinci mai inganci wanda zai ba mutum nourishment a gangan jikinsa, dole ne a mutum zai buƙaci abin da zai sha na ruwa, dole ne mutum zai buƙaci kariya, dole ne. Irin waɗannan abubuwan da sun zamto dole da Allah ya sanya ma rayuwar mutane. Idan mutum ya hau kan intanet, yakan iya ganin cewa mutane na amfani da shi. Tambayar da ke zuwa a hankalin matashin da ke rayuwa a arewacin Najeriya, a Kenya, a Ghana, a wasu jihohi na Afirka gaba ɗaya, tambayar da ke zuwa kan mutum shine, me yasa suke samu ni ba na samu? Me yasa mutanen nan suke iya samun karatu da ni ba na iya samun karatu? Ko shin ni ba mutum ba ne? Me yasa, kada a je nisa, ba zan fita ƙasata na je wata ƙasar ba, saboda an a ce bambancin ƙasar da tazarar da nesa suke. To me yasa ni ina ƙasar Najeriya misali, ko ina ƙasar Ghana, ko ina ƙasar Niger, ko ina wata ƙasar, mutanen da nake rayuwa da su a cikin jiha ɗaya, idan an bar unguwana zan hau titi na je nan, zan hau mota na tsallake titi, sai na ganga wasu suna wata rayuwa ta daban, rayuwar da ba irin tawa ba ce.
Suna rayuwa mai ban sha'awa, kominsu da inganci, suna hawa motoci, suna sanya tufafi masu mutunci, suna cin abinci mai kyau, suna rayuwa mai mutunci. Me yasa ni da su muna kasa ɗaya, su suna wannan rayuwar, ni ba na yi? Wannan abin nan yana iya zuwa a hankalin mutum, mutum ya yi irin wannan tambayar. Idan tambaya irin haka suka ishi mutum matashi wanda yake da buri a rayuwa, yake neman rayuwa mai inganci nan gaba, yakan iya kawo masa hushi. Wannan hushin shi yayi yawa a cikin zukatar mutane da kuma ya dace rayuwar ta takura musu. Dole sai mutane sun yi hushi, dole sai mutane sun fito a tituna, dole sai an yi zanga-zanga. Kwanakin baya an yi zanga-zanga a Najeriya. Ba Najeriya kurum wannan zanga-zangar ta faru ba, an yi zanga-zanga a ƙasar Kenya wanda mutane da yawa sun rasa rayuwarsu. Sakamakon wannan zanga-zangar ya sa an sallami yawancin ma'aikatan gwamnati, an kawo su sakiya a ƙasar Kenya. Wannan zanga-zangar sun faru wujaje daban-daban a ƙasar Afirka. Mutane ne idan sun yi hushi, hushi yayi yawa, suna iya fitowa ya so su nuna hushinsu a kan titi. Akwai inda hushin mutum ke iya kaiwa, musamman idan aka tura mutum aka kai shi ga bango. Lokacin idan mutum ya juyo baya tsoron abin da zai iya faruwa da shi. Mutum na iya cewa duk abin da ya tafasa ma ya ƙone. Duk abin da ya tafasa ya ƙone. Lokacin da mutum ke iya juyowa kenan ya ce na gaji. Mutane na iya gajiya. Duk yanda mutum ke da haƙuri yana iya gajiya. Wannan su ne yanayin da mutane ke ciki. Ba zance zan yi muna kan yanayin siyasar ƙasar Najeriya ko yanayin siyasar wasu wajaje aka ba. Ni muhimmin saƙon da nake da shi a kowane lokaci yana zuwa ne ga daidaikun mutane matasa kamana, irin mutanen da suke fama don su inganta rayuwarsu. Ire-irensu nake yi wa sako. Idan ka san kai matashi ne, kana neman ka inganta rayuwarka, wannan saƙon zuwa gare ka ne. Sabida ba dukkaninmu Allah ya sa aka haifo mu a wujajen da ke da laushi ba. In na ce wujajen da ke da laushi, ina nufi cewa an haifo ka gidan da akwai arziki, an haifo ka a ƙasar da an san mutuncin mutum, a ƙasar da gwamnati na kula da mutane, an haifo ka a ƙasar da da saukowanka gwamnati ya san da kai kuma zai baka duk wata kariya da irin abin da mutum ke buƙata don ya gina rayuwa mai inganci. Yawancinmu ba inda aka haifo mu ba kenan. Yawancinmu iyayenmu Allah bai sa sun samu irin arzikin da za su bar muna wasu gadon da mu ma za mu sarrafa ya zamto mun haura ba. Kowa na da inda yake somawa a rayuwa. Najeriya, Arewa, mutane duk duniya gaba ɗaya kowa na inda yake somawa. Wani na somawa a nan, wani na somawa nan, wani na somawa nan. Zance nike son na yi a duk mutumin da ke somawa a nan, sabida yawancin mutanen Najeriya, arewacin Najeriya musamman, a nan ake somawa. Kasa kasa ake somawa. Wasu har cikin laka ake somawa ana tattakawa. Kuma sai ya zama daga yanayin kasa ba ta baka dama don ka yi irin gudu yanda mutane ke gudu. Wannan saƙon zuwa gare ka ne. Tare da cewa ana samun matsala wurin shugabanci. Ok, bari na soma da wannan. An yi zanga-zanga, an kare, an sanya curfew. Me zai biyo bayan wannan? Tattaunawa. Manya za su yi tattaunawa. Za a shiga cikin mintuna, da yi minti a tattauna ya za a shawo kan wannan lamarin. Idan an kare, wani irin mafita za a kawo, ni da kai ba mu san wannan ba. Amma a tarihin ƙasar Afirka, mun san cewa ci gaban Afirka kamar tafiya ce irin ta kunkuru. Ba tafiya ce mai tsauri ba. Tafiya ce ana takawa sannu a hankali ana takama. Idan an taka ɗaya sau ɗaya an yi gaba, sai a taka biyu a koma baya. Sannan a taka ɗaya a yi gaba, a taka biyu a koma baya. Tafiya ce irin wanda kamar tafiyar ɗan maye. Haka tafiyar ci gaban Afirka yake. Ƙasar Najeriya haka tafiyar take. Ya kenan za ka yi da yanayinka? Zai iya yiwuwa gyaran titunan Najeriya gaba ɗaya su zamto sun zamto irin high standard, ba a samun irin abin da ake samu. Zai iya zamtowa kan a kammala wannan, in ba a lokacin da ka tsufa kana da wani shekaru 80 ba, maybe ka mutu. Zai yiwu ka mutu sannan wannan abin a gyara shi. Ka mutu ka manta. Lamarin tattalin arzikin ƙasar Najeriya ko ƙasar Ghana ko wata ƙasa ta Afirka zai iya yiwuwa gabanin a gyara, Lamari ya zamto yanzu an samu yanda ake so. Maybe ba a rayuwarka ba, maybe jikokinka za su yi amfani da wannan. Idan an soma yau kenan nake zance. Lamari na kiwon lafiyar kasa. Kila ba lokacinka za a yi ba, kila kan abin ya faru kai baka nan. To, shi kenan kai babu abin da za ka yi kenan, ba za ka mori rayuwa ba kenan. Wannan shi yasa nake son na kai maka wannan sakon. A daidai lokacin da ake fama da 'yan siyasa, akwai 'yan political commentary, ana magana kan zancen siyasa. Ni ina son yi magana da matashin da ke son ya nuna wani abu a rayuwarsa ne. Kurum matashin, ya za ka yi ka samu rayuwa mai mutuntawa? Alhamdulillah, akwai ka'idodin da Allah ya bamu. Allah ya bamu ka'idodi wanda duk mutumin da ya bi wannan ka'idodin, Allah bai yi maka alkawarin za ka zama hamshakin mai kuɗi kamar irin Dangote ba, amma Allah ya yi maka alkawarin za ka samu rayuwa mai mutunci mai inganci. Ka'ida ta farko, ka yi amfani da abin da Allah ya baka. Turawa na da abin da suke kira resources. Resources. Okay. Resources su ne sinadari wanda ake amfani da su wurin biyan bukata. Resources. So sa idan ka kalli kasashe sau da yawa, kowane kasa tana da resources ɗinta, suna da sinadaransu, suna da ma'adanansu, abubuwan da suke amfani da su zon su ma su gwada a rayuwa, su gwada a duniya, in ya so su yi musaya su samu arzikin da za su biya wa kasashensu bukata. Kamar mai, mutane Najeriya akwai mai, Ghana akwai mai, kamar gold, kamar timber da makamantansu, resources ne. Amma kai a matsayinka na mutum, tambayar ita ce, wani abu ne resources ɗinka? Idan ka tashi kana kuwa, "Hey, Tinubu bai yi mana kokari ba, bai iya yayi managing resources ɗinmu har ya sa mun samu abin da muke so a rayuwa ba." Ga tambaya, kai resources ɗin da Allah ya baka, gabanin ka zamto Tinubu, gabanin ka zamto Buhari, gabanin ka zamto minista, gabanin ka zamto MP, gabanin ka zamto governor, kai gwamnan rayuwarka ne, kai president ɗin rayuwarka ne, kai ministan rayuwarka ne, kuma haka Allah ya yi ka. Kada ka manta, lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, da aka tambaye shi, da ya soma zai yi wa mala'iku magana, bari mu koma a tarihi kenan. Da ya soma zai yi magana, tambayan su ya ce musu, ba tambaya ba, da ya soma zai yi magana sai ya ce musu, "Inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan ajiye ko zan yi wa kasa mai jibirtar lamarinta, wanda zai gudanar da lamarin kasa." Bai kira sunan Annabi Adam da sunan shi ba, sai ya kiraye shi da abin da zai zo ya yi, da aikin shi, da matsayin shi. Annabi Adam kurum ya zamto wanda zai jibirci lamari, wanda ya nuna cewa dukkanin mutum a ɗaya ɗayanmu kamar ministoci ne na rayuwarmu. Mu za mu gudanar da lamarin rayuwarmu. Kai za ka gudanar da tattalin arzikin rayuwarka. Kai za ka gudanar da kiwon lafiyar rayuwarka. Kai za ka gudanar da ma'adanan rayuwarka. Sinadarin da Allah ya ba, kuma babu mutumin da Allah ya halicce shi ba tare da ya ba shi resources ba. Na yi muna magana, na ce resources kurum shine sinadari, abubuwan da za ka sarrafa don biyan bukatarka. Abin da ke tambayar da ke gabanka ita ce, shin ko ka san meye resources ɗinka? Idan ka san menene resources ɗinka kuma ka gano cewa kai minista ne, kai gwamnan rayuwarka ne, shin idan za ka kwatanta, ka yi wa kanka adalci, yanda shugaban kasarka ya yi managing tattalin arzikin kasarka, idan ka kwatanta da yanda kai ka yi managing tattalin arzikin rayuwarka, shin za ka gan kamar kai da shi babu bambanci? Bai yi kokari ba, kai kuma ba ka yi kokari ba. Za ka iya cewa, "A, ai shi yana da abubuwa da yawa ne," kai kuma kana da naka. Sabida mun san cewa babu wanda Allah ya halicce shi bai ba shi arziki ba. In na ce arziki ba kuɗi na faɗa ba, suna da bambanci. Akwai arziki, akwai kuɗi. Kuskuren da mutane ke yi wa wannan fahimta kenan. Mutane sukan iya samun arziki, da sun rasa kuɗi sai su yi watsi da arzikin da Allah ya ba su, sai su rasa komai a rayuwa. Amma Allah ba wanda ya halicci bai ba shi arziki ba. Arzikin nan su ne sinadarai. Yana daga cikin arzikin lafiyarka. Ok, kasarka ba a kula da tattalin arziki da yawa. Kasanka ba a kula da kiwon lafiya da yawa. Amma har wa yau ba ka yi ciwo ba tukunna. Kada ka manta, zancen da nike yin nan ba zancen 'yan siyasa nike yi ba. Wannan ba ita ce maudu'in ba, balle ka ce ai 'yan siyasan ne suke aka. Akwai lokacin da za a yi zancen su, amma zancen da nike yi a yau zance ne zuwa gare ka, wadda duk gurbacewar kasar, Dole ka ci, dole ka sha, dole ka nemi ka mutunta kanka, dole ka nemi ka gina zuri'a, dole ka nemi ingancin rayuwa. Zancenka nike yi a daidai lokacin da 'yan siyasa da shugabanni suka gurbata lamari gaba ɗaya. Gabanin su gyara, Allah kurum ya san yaushe za su gyara. Kila sai ka tsufa, wani lokacin sai ka mutu ma sannan wani abin ya gyaru. Gabanin aka, ya za ka yi? Sinadaran da Allah ya baka, ya kake sarrafa su? Shin za ka iya cewa idan an baka shugabancin kasarku, za ka yi abin da ya fi na shugabanka yau ban sha'awa? Shin kana da yakinin cewa ba za ka yi abin da ya fi nashi wari ba? Wannan duk babu tabbas. Amma idan ka karanci rayuwarka, za ka iya gano cewa dan kankanin da Allah ya baka ma ba ka iya ka sarrafa shi da kyau ba. Sabida da Allah ya mai da kai gwamnan rayuwarka, da Allah ya mai da kai mai tattalin arzikin rayuwarka, da Allah ya mai da kai mai tattalin kiwon lafiyar rayuwarka, ya kai managing wannan abin? Kai ne kake tashi kana zanga-zanga, kana neman shugaban kasarku ya yi zukanci, bai iya ya yi wannan ba. Kasa kenan aka bashi, rayuwar mutane. Kai da Allah ya baka rayuwarka ɗaya, ya baka wa'annan sinadaran, ya kai managing ɗinsu? Idan ba ka yi su da kyau ba, ya nuna cewa idan an baka tattalin arzikin kasar kuma ba za ka sinana komai ba, za ka lalata su. Da Allah ya baka lafiya, sai ka yi kwayoyi da su, ka yi maye da su, ka ci abubuwan da za su cutas da rayuwarka. Da Allah ya baka lafiya, sai ka lalata lafiyarka, ba ka zamto manaja mai kyau ba a rayuwarka wurin kiwon lafiyarka. Da Allah ya baka ɗan kuɗi kankane a hannunka, ba ka yi tattalin shi ba, ka kashe shi gaba ɗaya, ka sa shi wurin wasanni, ka ɗauki ka sayi abin da baya taimaka maka a rayuwa, ka yi mismanaging ɗin dukiyar da Allah ya baka. Kuma wai kai ne kake neman Allah sai ya baka da yawa sannan ka yi manage. Ga ka'ida, duk abin da Allah ya baka kankani, idan ba ka yi manage ba, ba zai baka wanda ya fi wannan ba. Allah yana maka albarka ne daidai iyawanka. Idan ba za ka iya ba, Allah ba zai baka ba, sabida idan ya baka ma, wannan abin zai zamto maka asara da annoba a rayuwa. Wannan shi yasa Allah bai ba wasu arziki a rayuwa, sabida ya jarraba su da kankanin arziki, sai ya gano cewa ba masu hankali ba ne. Sabida gabanin Allah ya baka da yawa, sai ya jarraba ka da kankani. Idan ba ka yi hankali cikin kankanin ba, ba zai baka da yawa ba. Sai sa wasu mutane ba sa samun masoya a rayuwarsu, sam ba sa samu, sabida masoya kwaya ɗaya ko biyun da Allah ya turo a rayuwarsu ba su kimanta su, mutanen suka gudu. Sai Allah ya ce daga kai daga masoya kun kare, sai ka ɗau hankalin da ka san yadda kake gudanar da masoyanka. Wannan shi yasa wasu mutanen ba sa taba samun arziki a rayuwa, sabida da Allah ya ba su dan kankani sai suka rena, suka yi wasanni da shi, suka lalata shi. Wannan shi ne ka zamto gwamna ɗin rayuwarka. Ka'idar kenan. Ya za ka zamto gwamna ɗin rayuwarka? Look, Allah ya baka lafiya kamar yadda na yi magana. Duk yanda za a yi, idan ka san kasarka, idan ka yi ciwo za a samu matsala, ya zamto dole gare ka ka kiyaye duk abin da zai sa ya ka yi ciwo. Duk mun san ciwo da cuta irin kaddara ce ta Ubangiji. Wani lokacin ba abin da ka yi sai Allah ya jarabce ka da rashin lafiya. Amma so da yawa idan cuta suka zo, muna da kaso a cikin abubuwan da ke faruwa da mu. Akwai zancen da Ubangiji ya yi a Kur'ani, ya ce, "Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik." Zance yake yi zuwa ga manzo. Ya ce, duk wani abu mai kyau, mai inganci a rayuwa idan ya same ka daga Allah ne. Amma duk wani mugun abu da sharri da zai same ka a rayuwa daga gare ka ne. Allah baya son ya karbi mugun ne? No. Allah shi alkhairi kurum ya ajiye. Idan sharri ya same ka, kai ne ka bari ya zamto sharri. Ka yi corrupting ɗin alkhairin Allah ne. Allah da ya yi ka da lafiyanka ya yi ka. Idan ka ga ka yi ciwo, wani abu ka yi. Ka ci wani abun da bai kamata ka ci ba ne. Ka shaki wani abun da bai kamata ka shaki ba ne. Ka yi amfani da wasu kwayoyin da bai kamata ka yi amfani da su ba ne. Idan ka gan ka yi ciwo, so da yawa akwai kasonka ciki. Sai dai Allahumma idan Allah na son ya jarabce ka, wannan kuma sai ya zamto alkhairi gare ka, sabida dama ba ka hango ba ne. Kamar yadda Allah ya halicci annabi, kamar yadda Allah ya jarabci Annabi Ayyub. Okay, Allah na iya ya jarabci mutane, amma ya zamto tilas a kanka, kai ka zamto minista mai gudanar da Kiwon lafiyarka. Ka gan idan kai wannan zai takaita irin cutan da za ka dinga haɗuwa da shi yau da gobe. Wannan ya nuna dole ya kamata ka ci abin da zai taimaka maka a rayuwa. Dole ya kamata ka dinga motsa jikinka yanda za a yi ba za ka zamto mutumin da baya da moriya ba. Dole ya kamata abin da zai shiga jikinka ka yi la'akari da shi. Ka zamto mutum mai tsafta, sabida tsafta yana daga cikin abubuwan da ke kiyaye lafiyar mutum. Idan gwamnatinka bai saranta maka abu ba, kai ka saranta irin yadda za ka gudanar da kiwon lafiyarka. Sa'an nan na biyu, rayuwarka ba daidai suke da irin rayuwar wasu masu dukiya ba. Wannan abin ya kamata mutane mu fahimci. Yawancinmu inda aka haifo mu baya ba mu dama mu yi irin rayuwar mutane masu hankulan yara. Akwai zancen da wasu mutane suka yi, suka ce mawuyacin lokaci na haifar da jarumai. Sa'an nan jarumai suna haifar da lokaci mai ban sha'awa. Lokaci mai ban sha'awa na kawo saukin lamari. Sa'an nan sauƙin lamari yana haifar da ragwayen mutane. Sa'an nan ragwayen mutane sai su haifar da yanayi mai wuya. Sa'an nan mawuyacin yanayi ya kuma haifar da jarumai. Wannan kewayewa ta rayuwa kenan. Mawuyacin yanayi zai haifar da jarumai. Jarumai za su inganta lamari. Lamari mai inganci zai kawo sauƙi. Sauƙi zai bar mutane su zamto ragwaye. Ragwaye su koma samo jarumai. Ragwaye su koma samo mawuyacin yanayi. Mawuyacin yanayi ya koma samo jarumai. Ya kamata ka fahimci cewa a cikin yanayin kan nan, idan ba a haifo ka da dukiya ba, idan ba a haifo ka an bar maka wasu gado ba, idan an haifo ka ba nan ba, an haifo ka ta nan ne, yanzu za ka soma takawa kai ma ka gwada ka kai nan. Bai kamata ya zamto kana da irin hankalin mutumin da aka haifo shi ta nan ba. An haifo ka a matsayin da dole mindset ɗinka, hankalinka ya zamto na jarumai. Ba ka da luxury, ba ka da lokacin da za ka yi shagwaba. Ba ka da lokacin da za ka ɓata lokaci har ka dinga kwatanta irin yadda za ka yi mu'amalanka da mutanen da an haifo su suna sama. Na san za ka ce, ai duk mutum ɗaya ne. Ita yin wannan tunanin. Mutane, mutuncinmu gaban Ubangiji ɗaya muke. Amma a matsayinmu wurin gwadawar rayuwa, kai da kanka idan ka je ka yi bacci a kan tabarma, ka hau intanet ka gan wani ya yi barci a kan foam mai girma kamar haka, za ka san irin rayuwar da kuke gwadawa ba dai ba ne. Wannan ya nuna shi yana da rayuwa mai laushi, kai kana da rayuwa mai wahala. Ba za ka mai da hankalinka irin nashi ba. Dole ya kamata ka zamto jarumi. Dole wasu abubuwan bai kamata a gan kana yi ba. Wasu wasannin bai kamata a gan kana yi ba. Idan shi ya yi bacci, kai ba bacci ya kamata ka yi ba. Sabida kana da mu'amala, kana da abubuwa da yawa a gabanka. An haifo ka a cikin mawuyacin yanayi. Dole ya kamata kai kuma ka gwada ta sadda waɗanda za ka haifo ba za su shiga cikin mawuyacin yanayi ba. Za ka bari ba za su soma a kasa ba, sai dai su soma a nan. Wannan shi ne abin da ke huskantar ka. Yawancinmu mun samu dama. Daman da muka samu bai wuci waya ba. Mutane da yawa daga sun sai waya, duk data ɗinsu sai su bata su a kan shashanci. Duk data ɗinsu sai su bata su a kan zance na batsa. Duk data ɗinsu sai su bata a kan nishaɗi. Nishaɗi na da kyau. Yana bar mutum ya samu wani kwarjini a rayuwa wani lokaci. Amma ka san matsayin nishaɗi a rayuwarka. Ka san kasafin da za ka yi da lokacinka. Wani lokaci za ka hau kan intanet ka yi nishaɗi. Wani lokaci za ka hau kan intanet ka ɗau karatu. Ni da kai ba mu da, ko mu ce ba mu samu daman da za mu shiga makarantu wanda ake gwada abu, karatu irin mai standard na sama ba. Amma sakamakon na'uran da aka ba mu, za ka iya ɗau karatun da mutumin da yana da miliyoyi yake ɗauka a duniya. Shin kana ɗaukan wannan karatun? Ko kana hawa kai ne kurum ka je kana ihu, kana kuwan banza? Wannan dama ne Allah ya baka. Amma da ya baka daman, me kai da shi? Ka gan ba ka da lokacin da za ka hau kan intanet a kowane lokaci, ka je kana zancen batsa, ka je kana raye-raye, ka je kana kade-kade. Idan ba a haifo ka ba inda ya kamata a ce ka yi, ka samu walwalar rayuwa ba, bai kamata ka samu walwalar rayuwa ba kenan. Lokaci ne Da ya kamata a ce ka yi nazari, ka yi karatu, ka inganta tunaninka, ka kara value ɗin rayuwarka. Ba lokaci ne da ya kamata ka yi wargi da yawa ba. Idan wani an haifo shi a cikin yanayin da zai iya yin wasa kuma ya kare ya samu ingancin rayuwa, kai ba irin yanayin da aka haifo ka ba kenan. Dole ya kamata ka inganta rayuwarka. Kar ka manta abin da na faɗi. Yanayinka mawuyacin yanayi ne, kuma dole wannan mawuyacin yanayin nan ya haifo jarumi daga gare ka. Kada kuma ka manta, idan kana da shekaru 15, shekaru 20, shekaru 30, irin yaran nan da suke makarantun da ba su samun karatu mai kyau, irin waɗanda ba su samun kiwon lafiya mai kyau, irin yadda yanayi ya gurbace, nan zuwa wasu shekaru ɗan kaɗan, kai ne za ka iya zamtowa headmaster waɗannan makarantun. Kai ne za ka iya zamtowa likita ɗin wannan hospital ɗin. Kai ne za ka iya zamtowa minista ɗin wannan jihar. Kai ne za ka iya zamtowa gwamna. Kai ne za ka iya zamtowa president. Tattakawar kenan. Amma idan ka maida rayuwanka a wasa, waɗannan abubuwar ba za su taɓa canzawa ba. Rayuwarka ma ba zai canza ba, sai dai ka zamto mai ihu kawai kana zantuttuka. Wannan saƙon da nake da shi kenan zuwa ga matasa ire-ire na, wanda yanayi dole ya sa ba za su yi bacci irin na wasu mutane ba. Dole ya kamata su tashi su yi karatu. Dole ya kamata su tashi su gwada. Dole ya kamata su kuma su nuna Allah ya ba su sinadarin da idan sun sarrafa za su iya samun rayuwa mai inganci. A duk inda ka samu kanka, kana daidai inda Allah ke bukatar ka. In ba wuri ne mai kyau ba, dole ya kamata ka ɗau karatu, ka yi yaki. In wuri ne mai kyau, sai ka gode wa Allah, Allah ya sa maka kari a rayuwa. Allah ya sa mu dace. Wannan takaitaccen saƙon kenan, ni ne naku Le Hambal. Assalamu alaikum.